الله الحميد في وصفه وفعله، الحكيم في خلقه وأمره، الرحيم في عطائه ومنعه، المحمود في خفضه ورفعه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في كماله وعظمته ومجده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل مرسل، أفضل مرسل من عنده. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، أما قسم الثالث من الصبر فهو صبر على أقدار الله المؤلمة، ومعناه أن يستسلم الإنسان لله فيما يقع عليه من البلاء والهموم والأسقام والمصائب، وألا يقابل ذلك بالتسخط والتضجر. فالله هو المتصرف بعباده كما يشاء، فلا اعتراض عليه. له الملك وله الحمد، له الخلق وله الأمر، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. فالمؤمن يعلم أن للبلاء سبب نزوله أسباب، وحكم، بعضها ربما يعلمها العبد وبعضها لا يعلمها إلا الله. والمؤمن يعلم أن لدفع البلاء ولرفعه أسبابا، من أعظمها لجوعه إلى ودعاؤه وتضرعه إلى مولاه. والمؤمن يعلم أن ما ينزله الله يبعد أن ما ينزله الله لعبده المؤمن رحمة وخيرا وحكمة ورفعة للدرجات وتكفيرا للسيئات، ولذلك يكون راضيا بما قدره الله، مسلما أمره إلى الله، محتسبا الأجر والخلف من الله الكريم. قال الله سبحانه وتعالى: ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. ‘Yan uwa musulmi, rayuwar duniya wahala gare ta, rayuwar duniya ibada ce. Allah subhanahu wataala ya halicce mu don mu mushi ibada. Da ya zubo mu cikin duniya, bai bar mu ba bambarakwai, kowa ya je ya yi irin ibadar da yake so. A'a, sai da ya aiko mana misalin irin ibadar da yake so. Ya aiko mana Alkur'ani, shine misalin irin ibadar da yake so a rubuce. Ya aiko mana annabi, shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya aikata mana wannan Alkur'ani, shine misalin irin ibadar da Allah yake so a aikace. Sannan kuma sai Allah ya rantsuwa, ya ce sai ya jarabce mu a cikin wannan tafiya ta rayuwar duniya, rihilatul haya. Allah ya ce sai ya jarabce mu, sai ya ga masu haƙuri, sai ya ga wanda ba su da haƙuri. Wanda suka yi haƙuri su samu ɗaukaka, su samu kankarar zunubi, su samu lada, kai ƙarshe su samu aljannar Allah. Wanda suka ƙosa, suka yi ba daidai ba, ga bala'i, ga musiba, ga jarabta, kuma Allah ya bamka su cikin wuta, Allah ya kiyaye. Da Allah zai gaya mana wannan aya ta cewa lalle sai ya jarabce mu, Allah sai da ya rantsuwa. Allah yana rantsuwa, Allah yana rantsuwa. Amma wace iri? Allah yana rantsewa da abin da ya ga dama, da abin da yake so yake rantsewa. Ko da yaushe kuma Allah ya rantse, iya nuna mana wani mahimmanci da wata fa'ida ko wata azaba ko wani abu dangane da wannan abin da Allah ya rantse da shi. Lamul ƙasam lamun ne na rantsuwa. Allah ya rantse da Allah da kanshi. Ya ce mi? Wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarabce ku. Ba haka ba ne kawai wai sai an jarabce ka. Tunda Allah ya yi rantsuwa ya ce sai ya jarabce ka, to sai ka yi jiran jarabtai, sai ka yi ta roƙon Allah, a yi ta roƙon Allah ya kawo mana jarabta da za mu iya ɗauka. Amma fa jarabta sai ta zo, ba makafa, tunda Allah ya rantse kuma sai ya mumuita. Wala nabluwannakum, Allah ya ce wallahi sai mun jarabce ku. Da mi Allah za ka jarabce mu? Bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro. Tsoro a cikin rayuwa, kana tsoro ‘yan daba su kama ka, kuna bulaguro kuna tsoro ‘yan hoshi su kama ku, kana tsoro wani bala'i ya samo ma, kana tsoron malati, kana tsoron ‘yan ƙwace, kana tsoron masu zalunci, kana tsoron abokanka, kana tsoro. Sai Allah ya ce sai ya jarabce ka. Min al-khawf Wal ju', da yunwa, rashin abinci. Ka tashi ana ganin ka hi ƙarhin komi, kai ko gidanka ko kuɗin kari baka ba da ba. Amma da yawa suna kallon kai ka hi ƙarhin wannan. Jarabta yaranka ma baka ba kuɗin kari. Yunwa, abinci babu, rashi na abinci, ko ku yi hori a ƙasa, jarabta ce da wadda Allah ya rantsuwa. Wa naqasin minal amwali wal anfusi wa thamarat. Allah ya ce da ragowar dukiya, asara kala kala. Idan Allah ya jarabce ka da asara, ga yanda za ka yi. Wal anfus, da ragi, da jarabta ta kashe-kashe, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kashe-kashe na musiba kala-kala, wancan ya kashe wancan, wancan ya kashe wancan. Yau ya kai har a cikin musuluncin wasu za su ɗauka wai da sunan musuluncin su kashe waɗanda suke sallah, suna azumi, suna cewa la ilaha illallah. Me za su ce ma Allah gobe kiyama? Wata rana an huto yaƙi tare da jeshi Usama, ana tahiya, wani sun zo wani gari, sai wani ba a garin shi kaɗai ne almajiri bawan Allah. Ya gangaro, ya ga musulmi sun zo za a ci garin nasu, a maida musulunci, shi kaɗai ne musulmi. Ya gangaro daga tudu yana la ilaha illallah, ya ga ‘yan uwa farin ciki, la ilaha illallah, la ilaha. Usama da ya zo sai ya gama da shi. A lokacin Allah ya aiko Jibril, ya zo gurin annabi, ya ce yanzu mai la ilaha illallah kuke kashewa? Iya cewa la ilaha illallah ka kashe shi. Annabi tsumin Usama yake ya zo, Usama yana zawwa, annabi ya ce me yasa ka kashe shi? Ya ce ya Rasulullah, ya ce baka ji ka iya cewa la ilaha illallah ba? Ya ce ya Rasulullah, tsoro ne ya ji. Ya ce ka farɗa zuciyar shi ka gani, ka kashe shi yana cewa la ilaha illallah. Yaya za ka yi da la ilaha illallah gobe kiyama? Mi za ka ce ma Allah da la ilaha illallah? Usama ya ce kai cona daman yau ne aka halicce ni. Ya ji zafin wannan abun yadda ya kamata. Kenan kisa na zalunci, khawfun wal anfus was thamarat, kuma haka nan da ragowar kayan gona. Amma dukkan wannan jarabta da Allah ya yi rantsuwa ya gaya mana sai ya jarabce mu, kuma ya gaya mana akan rantsuwa, shi Allah yana rantsuwa da komi abin da ya ga dama, amma mu ba mu rantsuwa da komi sai ga Allah. Ya ce man kana khalifan fali khalif billah, wanda rantsuwa ta kama ya rantse da Allah kadai. Ba a rantsuwa da rawanin kowa, ba a rantsuwa da duna, ba a rantsuwa da takwaran kwatsa, ba a rantsuwa da komi sai da Allah. Domin duk komin nan abokannanka ne na halitta, da kai da su duk Allah ya halicce ku. An fahimta ko? To wannan jarabta da Allah ya ba mu misalinta sai ya ce amma ka ba masu haƙuri albarka, albishir. Su wane ne? Su ne ko da yaushe ɗaya daga cikin jarabtar nan ta zo musu, abin da za su ce a bakinsu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su yi addu'a, bakin abin da za su faɗi, ba za su tashi ba da ƙulle-ƙulle da canhe-canhe da liƙa ma mutane. A'a, kalmar da za ta huto daga bakinsu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Allah ya ce, ƙalu sai su ce, ba kamar yadda wasu suke cewa ba ƙalu inna lillahi, a'a, in ka ce ƙalu inna lillahi to kai baka waɗi ba, ca kai sai su ce, ƙalu sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kenan ba kai baka waɗi. Ba a cewa ƙalu kin in musiba ta samu, ba a cewa ƙalu kin, sai dai kawai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƴan uwa musulmi, ayoyi da dama da hadisai da dama wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin masu haƙuri. Masu haƙuri suna da daraja, kusan guri 200 Allah yake bayani a cikin Alƙur'ani na kai haƙuri, kai haƙuri bawan Allah, kai haƙuri, kai haƙuri, za ka samu ladanka cikakke. Kai ƙarshen ta ma Allah ta yi masu haƙuri ana cika musu ladansu ba tare da lissahi ba. Wannan an ba shi lada 10, wannan an limka mai 700, wannan an limka mai. Masu haƙuri zuba musu kawai ake. Ka danne zuciyarka. Shi haƙuri wani abu ne mai ƙunar zuciya. Annabi yake ba mu misalin haƙuri, ya ce kamar garwashin wuta ne za a ɗora a bisa zuciyarka. Mata ce tana bisa kabarin ɗanta ya mutu tana kuka. Rasulullah ya zo ya wuce, ya ce ki yi haƙuri. Ta ce ka shaidinka, ba ta san ba kowane ne, ba ka san ba abin da ya same ni, ka shaidinka da ni. Sai da ya huce, Sai jama'a suka ce, ke Rasulullahi ne kika gaya ma haka? Ciwat sai ta tashi ta tafi ta iske annabi. A annabi, na yi haƙurin, na yi haƙurin. Tana tsammanin za a ce shi kenan ko? Ya annabi ya ce, inna masabar fi sadamatil ula. Ai haƙuri yana bugo na farko, shine lokacin da abin aka yi maka bugon wannan na farko, zuciyarka ta yamutse, zuciyarka ta ƙone, hankalinka ya tashi, sai ka tuna akwai Allah, sai ka yi haƙuri, sai ka samu cikakken ladanka. Ba sai daga baya ba an hankurkurta ka, abin ya shiga jiki, an bar zancen da sauransu, ba sai daga baya ba. Kai shi mumuni ko rashin lahiya ya yi, dalilin haƙurin nan nashi, haka annabi ya ce ma Ummu Ala, take cewa ban ni da lahiya, wata lattijuwa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ziyarata, ya ce albishirinki ya Ummu Ala, shi ta rashin lahiyar musulmi Allah zai tahiyar da zunuban shi kuma ya sa mishi lada a ciki. A cikin wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa musulmi ko ƙaya ya taka, in dai ya koma ga Allah ya yi haƙuri, sai Allah ya zuba mishi lada a kanta. Daga ƙarshe dai annabi ya ce ina al'ajabi da al'amarin mumuni, duk al'amarin shi alheri ne. In alheri ya same shi ya gode ma Allah, shi ya hiye mishi alheri. In sharri ya same shi ya koma ga Allah, shi ya hiye mishi alheri. Saboda haka ƴan uwa musulmi, bayanin da muke cewa haƙuri haƙuri, malumai sun yi bayani da yawa, sun gano cewa haƙuri ya kasu kaso uku. Haƙuri kala uku ne. Kala na farko shine ka yi haƙuri ala ta'atillah, ka yi haƙuri akan biyayya Allah. Biyayya Allah, ka tashi da asuba, ka yi alwala, ka tahi masallaci, ka yi haƙuri da ɗari cikin duhu ka bi. Annabi ya ce bashirul masha'ina fi zulami, ku ba masu tahiya cikin duhu za su masallaci, ku ba su albishir da haske cikakke ranar kiyama. Kun san sai mai haƙuri. In ana lukulukun ɗari, ka tashi ka zuba ruwa a jikinka, kai wani dole sai ya yi wanka, wanda janaba ta kama, sai ka yi wanka ka je ka yi sallah don kal lokacin ya wuce ka. Ka yi haƙuri akan biyayya, ka yi haƙuri akan azumi. Mai azumi ya isa mai haƙuri, mai azumi ya isa mai tsoron Allah. Saboda duk komi an wafara maka, ka iya karya azumin ka huto ka dinga azumin yau ya yake ba da, amma saboda tsoron Allah ka baka yi. Ya samu ya laɓe a wani wuri ya sha ruwa, ya huto ya ce yau azumin in shi ruwa ake, ba wanda zai mai inkari, amma da shi da Allah shi, da shi da Allah shi. Ka yi haƙuri akan biyayya, duk abu na biyayya ta Allah ka yi haƙuri ka yi. Duk aikin da kake kana jin ladan ya kauɗa kiran sallah, aje shi su je ka sabke farali, sabke farali ka zo ka ci gaba da aikinka. Hayya ala sala, ku zo gaugawa zuwa sallah, ga muna muna zuwa. Ka aje a biro kake, a kasuwa kake, a mi kake yi, ka aje ka tai kai alwala, ka tai kai sallah. I haƙuri ka je ka yi, ladan ka cikakke ranar kiyama. Shine nau'i na farko. Nau'i na biyu, malamai suka ce haƙuri akan saɓan Allah. Kada ka kuskura kai zuciyarka ka ba ta haƙuri, kar ta dinga saɓa ma Allah. Ga saɓan Allah nan ƙiri-ƙiri ana ganin shi a yanzu, wanda ka iya yi ba wanda ya ganka ka ɓoye, amma ka yi haƙuri ka danne zuciyarka da ƙarya, da girman kai, da zina, da yi da mutane, da sata, da yi haƙuri kakka yi, yi haƙuri kal ka yi wannan. Ka koya ma kanka ɗaya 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 tun daga farkon ƙarya. Yanzu ka ɗau misali, kai ba maƙaryaci ba ne, wuni guda za ka yi ba kai ba ƙarya ko ta wasa. Ka sa ma ranka cewa kai ba maƙaryaci ba ne. Ko yaro ƙarami ka kama ƙarya, in ka wunin wannan ya zama ka zakaran gwadi, shikenan ka ta yi, kai ba maƙaryaci ba ne. Ummi ne gaske za ka faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ba zai gushe ba iya faɗin gaskiya a rayuwar shi har sai an rubuta mishi a gurin Allah wane mai gaskiya ne. Ba zai gushe ba iya rintuma ƙarya har sai an rubuta mishi a gurin Allah wane maƙaryaci ne. Allah kiyaye mu. Annabi ya ce mu an lulluɓe aljanna da abin da rai batta so, shawaice shawaice da shi aka lulluɓe aljanna. An lulluɓe wuta da abin da rai take so, ƙawa.
Wannan hadisi sahahahu Albani. Sai sunfi na uku na ƙarshe na haƙuri shine haƙuri akan bala'i da musiba da hammi da gammi wanda Allah zai jarabce ka da shi. Asara, a liƙa ma sharri, ba ka yi ba a ce kai ne, ba kai ba kai a ce kai kai, da yi da kai da sauransu, dukkan wannan i haƙuri, bar ma mai kai mai shi, bar ma Allah abun hallu halillah, bar ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sunfi guda uku, shi mumini ya san haƙuri yana da sabubba, bala'i yana da sabubba. In ka koma ga Allah ka gyara rayuwarka, sai Allah ya biya ma buƙata, kuma ya ɗaga darajarka, kuma ya baka ladanka cikakke. Wannan abubuwa guda uku su ne sunfi na haƙuri. Allah subhanahu wataala cikin Qur'ani da haddasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta gaya mana mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri bayin Allah. Kowa ya yi haƙuri, kowa bakka iya zama da shi sai da haƙuri. Saboda haka ka haɗe haƙuri, ko mun ƙanƙanta abu, in dai kai haƙuri to Allah ya baka lada, ya ɗaga darajarka. Ka dinga sa wannan a cikin kanka. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin masu haƙuri. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin masu taimaka ma addininka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wanda ba su da lafiya daga cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Masu neman aure da masu neman jari, Allah ka taimaka musu. Ya Allah, ka sabko mana zaman lafiya a ƙasar mu da ƙasashen musulmi. Ya Allah, ka sabko mana zaman lafiya a ƙasashen mu da ƙasashen musulmi. Ya Allah, ka sabko mana ruwa a gonakan mu ba a kanmu ba, bi rahmatika ya wahidal qahhar. Masu taimaka ma addininka, Allah ka lullumka musu dukiyarsu. Masu taimaka ma addininka, Allah ka lullumka musu dukiyarsu bi rahmatika ya wahidal qahhar. Hada wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salam alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'ir sahabati al-akramin wa an tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريدا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل.